Ce wurin yaɗa sallama ya halatta mace in ta maka ko mata suka ma sallama ka amsa ko kai ka yi musu? Babu laifi mace in ta yi wa mutane sallama da sharaɗin akwai buƙatar ta yi magana da su. Mun fahimta? Saboda Allah ta'ala ya nuna cewa su rufe su kuma idanunsu da kuma muryoyinsu da dai su tsare farjojinsu. Sannan muryarsu yana daga cikin al'aura, yana daga cikin abin da yake iya jawo mai hankali da jawo ɓarna. Amma in ta kama za su suka maka magana, kuma inda za su yi wa mutum magana ko sallama ko amsa sallama, to kada su yi masa da tausasa murya. Kada su yi masa da me? Da tausasa murya. Ma'ana su masa murya irin na nuna babu jan hankali cikinsa. Su sun san me Allah yake nufi a wannan gurin ko? Eh, sun san irin muryarsu na makirce da za su makirce namiji, sun san irin murya kuma da za su yi maka kai tsaye, kai ka san ba ƙofa. Ko ba ku gane ba? Akwai muryar yes, akwai ƙofa da ka jirin wannan kalan muryar in sun maka. Akwai muryar da kuma ce za ta maka don nuna maka ba maganan ƙofa, magana ce kawai ta zama dole ku yi. To irin wannan muryar magana ce kawai za a yi sai a watsa, kai kanka ba ta nuna ma ƙofa. To a irin wannan muryar za ta mu'amalanci duk wani namiji da mu'amala ya kama ta yi dole da shi, na sallama ko amsa sallama ko ba da wani bayani ko yin wani ciniki misali. Mun fahimta? Kar su ke ainihin tausasa muryarsu ga wanda ba muharramin su ba. Mun fahimci wannan? Haka in mace ta ma sallama babu laifi ka amsa, sannan kuma babu laifi in kai musu ɗin su ma kuma su amsa, amma da irin wannan murya ita da wannan sauti da irin su za su amsa. Ko wallahu a'lam.
Kari akan maganar Kari akan maganar da matan aure da wanda ba matan aure ba duka ɗaya.
Na'am. A wurin hukunci in mace ta riga ta balaga duk ɗaya ne, dole su kiyaye duka, musamman kuma na aure. Eh, amma duka a wurin kiyaye Allah ta'ala cewa yayi ya annabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, da ka gaya wa ƴaƴan matanka da ƴaƴanka. Ƴaƴan nan ana nufin duk wasu ƴan mata ƴaƴan musulmai. Mun fahimta annabi uba ne kuma kamar yadda yake uba ga mazajen musulmai, haka kuma yake uba ga duk wata ɗiya. Kamar yadda annabi Lutu alaihi salam lokacin da mutanensa suka kawo farmaki kan baƙinsa da ya samarin almala'iku Jibrila da tawagarsa, a sanda suka zo suka yi tawaga suka kawo farmaki gidan annabi Lut, annabi Lut ya ce musu, me yasa kuke bibiyan maza alhali ku maza ne? Haula ibanati kunna atharu lakum, ga ƴaƴanan nawa mata. Wasu ka ce ba ƴaƴansa na haifuwansa kawai, wasu ka ce a ai dama Allah ya jarabce shi duk ƴaƴansa mata ne. Wasu ka ce a ƴaƴansa al'ummarsa iya mumine ake nufi, ba iya ƴaƴansa da ya haifa ba. Matsayinsa na annabi, to duk wani wata ɗiya musulma yana da yana uba ne a gunta. Hukum da haka duka ake magana a kiyaye wato ainihin murya, a kiyaye ɗan abun nan na
Sai tambaya ta biyu, wajen sallama in mutum ya je gidan wani. To dan wani lokacin daga in kai sallama din a take in ka ce in shigo, wani zai ji nauyin ce ma kar ka shigo. To yana da kyau mutum ya dan tsaya tukuna, ya dan ba da ɗan lokaci kafin ya nemi izinin, ko kuma dai ya halatta kawai a take mutum ya nemi izini?
Da farko dai mutum ya sani musulunci musulunci ne ko? Idan mutum ya ma sallama ka amsa sai ya ce in shigo, in ba kimtsi kake ba kar ka ji nauyi, kowa shi ka ce jira. In ka gama ka minti 5 minti 10 sai ka ce to shigo, ko kuma in shigo, a ina zuwa nan da minti 5, yi haƙuri minti 5 ko yi haƙuri minti 2. Kai ko da ka ce kai haƙuri wajibi ne, kai haƙuri kar ka ɓata ne, haka shari'a ta ce. Bin shari'a wajibi ne, mun gane wannan? To ala ayi halin in ka fahimci akwai nauyi ta yi da ka ce in shigo nan take aka ce shigo, sai ka fahimci akwai yiwuwar a irin lokacin da ka je ka same su ba daidai ba, to ka ɗan jinkirta, ka yi hikima, watakila sai sun ganta jinkirin ka, wani shigo mana, a ƙara maimaitawa. In aka ƙara jaddadawa ka to sai ka shigo. Mun fahimta? To sai ka shigo, haka ya kamata. Mafhum? Wallahu a'lam. Amma dai ina son mu sani cewa in ba a kintse kake ba, mutum yi ma sallama a gidanka ko a ɗakin ko iyalinka ba kintse ba, ya ce in shigo, ka ce jira minti 5 ko ɗan jira dai ina zuwa, sai ka gama kimtsawa sannan ka je ka shigo da shi ko ka ce mai shigo. Wannan shine ka'idar shari'a. Mafhum? Kuma.
Kuma da zai ce in shigo, zai ce a'a koma, to wajibi ka koma. Ko a'a ba yanzu ba, to bai da lokacin ganin ka kenan, kar ka ɓata rai. Kuma kar ka kuskura ka shiga duk yadda kake da shi, ko abokinka ne ko ɗan uwanka ne, kar ka yadda ka shiga. In ka shiga ka safi Allah. Mun fahimta jama'a? Don Allah cewa wa in qila lakum irji'u farji'u, in an ce koma koma, kar ka yadda ka shiga. Haka Allah ya ce. In ka shiga ka safi wa Allah madaukakin sarki. Allahu na'am.
Assalamu alaikum. Malam, kamar wanda ba musulmi ba shi kuma ya za a masa?
Wanda ba musulmi ba, ba a fara yi masa sallama. Ƙa'idar shari'a ba za ka fara yi masa sallama ba. Amma in ya ma sallama, malamai suka ce za ka amsa. In ya yi maka sallama mai kyau, wajibi ne ka amsa masa mai kyau. Ka fahimta? Akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda ba musulmai ba suka muku sallama a Ahlul kitabi, ku ce musu alaikum, ku ce musu wa alaikum ko alaikum. Me yasa manzo Allah ce ku ce alaikum? Malamai suka ce saboda an fahimci su wanda ba musulmin ba in sun zo yin sallama wa musulmi ba assalamu alaikum suke cewa ba, cewa suke samu alaikum. Samu alaikum, assamu yana nufin almautu da larabci, suna nufin mutuwa ta tabbata a gare ku, yaƙi ko annoba ya faɗa muku, shine ma'anar samu alaikum. Annabi ya ce kuma ku ce musu wa alaikum, kuma mutuwan ta haukan ku ta tabbata kan ku, shine ma'anar wa alaikum kai. Samu alaikum, alaikum, alaikum sam, shine haka za ku mayar musu amsa. Amma malamai suka ce idan wanda ba musulmi ba ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ka ji kalmar ta fita, to kamar yadda Allah ya ce wa iza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha, ba keɓance sai wani da wani ba. Wancan hadisin ya hana ne saboda ga dalili ga illa. To illan in ta kawo, malamai suka ce ka mayar masa amsa daidai. In ya ce assalamu alaikum, ka ji ba izgili a ciki, ba fata mummuna a ciki, mana ya ma sallama mai kyau, ka ce mai wa alaikum salam. Shine ka'ida, shine karantarwar musulunci. Ka gane? Amma kai ba za ka yi wanda ba musulmi ba sallama ba, za ka yi wa munafukai, group ɗin munafukai sallama ba, ba za ka yi wa group ɗin waɗanda ka same su suna cikin buga caca, ko da musulmai ne, ko suna shan giya wurin shan giyarsu, ko da musulmai ne. Ka fahimta? Akwai nau'ukan abubuwa waɗanda shari'a ta ce ba za ka musu sallama ba, ba za ka yi musu sallama ba. Allahumma wanda ba musulmi ba, sai idan kana ganin yi masa sallama zai sa ya ji ka mutunta shi, ya kwaɗaitar da shi musulunci. To in ka san irin wannan arnin ne, to ka mai sallama, abinda shari'a ta ce. Mun gane wannan jama'a? Amma ba irin wannan ba ne, ka san maki ne sosai, ganin ka din ma dole ya zama masa, ka riga ka san irin adawarsa da yake maka ko suke muku, to fita rakansa, kar ka mai sallama. Amma in shi ya soma ma sallama, to sai ka kada kunne ka ji. In ya ma mai kyau, ga abin da shari'a ta ce, ka amsa mishi mai kyau. In ya ma mummuna da mugun nufi, in ya san me yake kenan, ka mayar masa alaikum ko alaika in shi kaɗai ne. Magana ya ƙare. Na.
Kamar yadda yake haƙƙi a kanmu, idan mutum mai tafiya ya zo samu gurin jama'a suna zaune, zai musu sallama. To shin akwai wannan haƙƙin a kan kana namiji kuma ka bar wucewa wajen mata ka ce za ka musu sallama, kuma su matan su ma mutum sallama dan yana zaune su suna wucewa?
Maza ko mata kake nufi?
Ma'ana akwai kamar yadda yake haƙƙi a kan tsakanin maza da maza, in namiji zo wucewa ya zo samu maza suna zaune, zai musu sallama, dole ne kuma su amsa mishi. To akwai wannan haƙƙi idan mata ne suke zaune ka musu sallama kawai dan ka bar wucewa, ko kuma su ma su ma?
Idan ya zama da babu buƙatar ka musu magana, to kar ka musu. Akwai kiyayewa, akwai ka'idodi na magana tsakanin namiji da macen da ba muharramarsa ba, da na ba muharramarsa ba. To wannan ka'idar dole ka kiyaye ta. Ka fahimta? To za mu a ka'ida kan ma a shari'ance ai ba a saba samun gurɓin mata ba ai a shari'a, ko akwai ne? Mun fahimta? Tafiya ce ta dawo muka koma rayuwa irin na jahiliya. Yanzu da muke ga mun waye, rayuwa ce ta jahiliya ta dawo mana saboda muna ƙarshen zamani, sai muke ganin wayewa ce haka. Har za ka yi samun mata musulmai ko suna da group ko suna da waye da sauransu. Rayuwa ce ta jahiliya take dawowa a hankali a hankali. Amma al'adance kan su ake ta ganin kaiwa da komowansu a musulunci maza ne. Mun fahimta? Kamar abin da na faɗa ɗazu ne, in dole ta sa mu'amala za ta haɗa ku, ko kun haɗu dole dole ta haɗa ku, dole za ku yi magana, to za ka yi sallama, za ta amsa a shari'a. Za ta ma sallama, za ka amsa a shari'a. Illa iyaka ita ta kiyaye muryar makirci. Muryar makirci shine lauyan murya, tausasa murya.
Kar ta yi mijinta kawai ake son ta yi wa irin wannan muryan, ko muharraminta, babu laifi. Amma wanda ba haka ba, Allah ta'ala ya ce wala takhdana bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. In zaki magana da wanda ba mijinki ba, ba muharraminki ba, to karki ki tsuke murya, karki lauya murya har wanda yake da ciwon, wanda yake da illa a zuciyarsa, fasiki ko mai mummunan manufa, ya yi tsammanin ke akwai ƙofa, in ya latsa zai iya samun ki. Shine fa yadda allazi fi qalbihi marad kenan. Akwai fasikin da da zarar ya ji wani muryar mace ya san tab wannan ba ƙofa, ya san kawai ba ƙofa, don ta yi muryar da ba rahama ciki, ba sauƙi a ciki. Akwai muryar da kuma in ta yi zai ce a to wannan in aka bi kalma ɗaya, biyu, uku za a iya rinjaya ta. To karki irin wancan muryar da wanda yake da ciwon zuci ya yi tsammani a kanki. Allah ce wala taqdana bil qawli fa yazama allazi, in zaki magana da wanda ba mijinki ba, ba muharraminki ba, ba yadda mace ta sassauta murya ba. Kun fahimta? To in mu'amala ta kama, wannan shine tsarin musulunci. Wallahu a'lam. Na'am. Tambaya ta ƙarshe ko ta kusa da ta ƙarshe? To ku biyu, eh.
Akwai wasu mutane kan masu sallama, kan ce musu salamu alaikum, sai su ce da sun amsa wa alaikum salam.
Idan kai kaɗai ne babu laifi. Kai kaɗai kace musu assalamu alaikum, ko su suna da yawa?
Eh, mutum ɗaya.
Kai wa sallama.
Eh, kai kace musu assalamu alaikum.
Eh, shi kuma sai ya ce maka wa alaikum salam, bai ce wa alaikum salam ba ko?
Wannan wa alaikum.
Yawwa, to babu laifi a kai. Dalili ko shine lokacin da Annabi Adam Allah ya gama halittarsa, ya ce wa Annabi Adamu je ka yi wa wancan group ɗin mala'ikun sallama, kuma in suka zo amsa maka ka kaɗa kunne da kyau ka ji duk amsan da suka baka, kai suka maka, to shine gaisuwar ka kai da al'ummar ka, a ƴaƴan zuriyar ka kai da zuriyar. To da lokacin da Annabi Adam ya je yin waɗannan mala'iku sallama, da ya ce musu assalamu alaikum, don su da yawa da suka tashi bashi amsa cewa suka yi masa wa alaikas salam, ba ce wa alaikumus salam ba. Haka ruwaya ta zo, ce masa suka yi wa alaikas salam wa rahmatullah, sai suka ƙara masa da wa rahmatullah, wanda shi bai faɗa musu ba. Haka ruwaya ta zo, mun gane? Da haka malamai suka ce babu laifi idan mutum shi kaɗai ne ka same shi ka ce assalamu alaika wa rahmatullah, in ya zo amsa maka ce wa alaikas salam wa rahmatullah. In suna da yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun fahimta? In za su ba ka amsa kai ma kuna da yawa, tunda mutum ɗaya na ɗauke wa sauran sallama. In koda mutum ɗaya ne ya sallama, in suna da yawa za ka ba su amsa, ba za ka yi da ifrad da kalma na mufrada ba, na mufrad ba. Za ka yi kalma na jami'i, za ka ce wa alaikumus salam. Mun fahimci wannan jama'a? Eh, wannan babu laifi akai insha Allah. Wallahu a'lam.
Wani lokaci za ka je wajen mutum aka same shi a ƙofa, to kai ina so ka shiga gidan shi. Yana ƙofa zai sallama, amma a take zai ce maka shiga tare. Wani lokaci kuma bai san da cewa matan suna shiga za ka shiga. In ka shiga kuma ya kenan?
To gaskiya ba daidai ba ne haka. Farko dai muna jan hankali, in ka je da abokinka gida, ko ya kuke da shi, ko ya kuke da shi, ka fara shiga tukunna ka kimtsa in kana son ka shigar da shi. Kar ka ce mu shiga kawai. In ka ce ku shiga kawai, in gidanka ba wani, in fat ɗinka kai gefen ka ne, wannan babu laifi. Misali kana da ɓangaren ka kai mai gida, da kun shiga da abokin zaka aje shi a falon ka ne ka wuce gida, cikin gida inda matanka suke daban da ɓangaren da zaka aje bakin ka, wannan babu laifi. Amma idan ya zama na irin gida ne na tsaka-tsaki, ka san da kun shiga din dole za a ga iyalinka, to dole shi ka bayar shi a waje, ka je ka ce su kimtsa su koma daga ciki. Wataƙila in ba lullubi, dole wajibi ne su sami su sa lullubi daga sama har ƙasa, kafin nan sai ka ce to shigo mu ci abinci. Ko mun fahimta? Ko kuma bismillah shi. Wannan shine ka'idar musulunci. Ba daidai ba ne daga zuwa da mutum ka ce mu shiga kawai. A za ku iya ku je ku tarar da iyalinka a wani hali wanda a irin haka mun sha gani, mun sha ji cin amana da ke faruwa tsakanin abokai da abokai. Nawa nawa aboki ke kama abokinsa na lalata da matarsa, suna hira da matarsa, duka haka ne, duka haka ne. Yana shiga yana ganinta daga ita sai kananun kaya mannanu a jikinta da waye ya gata masa. A to shi dan kuma me ya ci, me aka ce, me yake cewa? Dama ai ya ce da aka wadana lahum siratal mustaqim thumma la'atin bayna aydihim wa min wa min khalfihim wa an shama'ilihim thumma la tajid aktharum shakirin.
Khalfi.
Shedan ya sha alwashin halaka wannan al'umma ta koyaya sai wanda Allah ya tsiratar.
To da haka dole duk wata hanya da za ta ba da ƙofa shaidan ya barna a toshe ta. Shi yasa shari'a kake ganin yake da sabbin zari'a, duk abin da zai kawo barna toshe shi ake, ba a ma bari ka je kusa da shi bille ka. Shi yasa zina da aka tashi hana cewa kai la tazanu la taqrabu zina, kar ku kusa da ita, kusa da ita ma kar kai. Mun fahimta, aka kawo abin da zai nesanta ka, zai kusanta ka da ita ma kar ka yi shi. Kallo ne, sauraren magana ne, mun fahimta, zuwa ne, mu'amala ce, ko menene zai sa ka yi zina bar shi kawai, ka je ka yi abin da zai nisanta ka da zina, shi fi ma alkhairi. Mafhum? Za ka ba daidai ba ne daga zuwanka da abokinka gida kawai ka ce mu shiga. A'a, kai ne mai gida, ka yi sallama ka shiga, ka je ka tsara gida ka gyara, sai ka bashi izini ya shiga. Amma in gefen da za ka ajiye shi ɓangare ne, ɓangaren ka ne, ba gamin wurin da ciki da yalanka suke zama, wannan babu laifi, dama ai wurin ka ne, kuma kai ne kun yi sallama, kai ne mai gida, ka mai izini, babu laifi ya shiga. Mun gane wannan? Wallahu a'lam. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan kai, kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya zauna da mu lafiya.